Ya gani za ya ganta ido da ya gani, da a ce hankali zai ɗauka nana ba za ta zo a sufa ba.
Ya gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka nana ba za ta zo a sufa ba.
Na yi kuka a ɓoye na yi shi a sarari, wai mai ya saka ne kun sani ai abun baya taɓa boyuwa. Ni da ku mun sani Allah bai mantuwa, kwanaki na yi roƙo gashi yau ma ina da wallafa sabuwa. Rabu dan arzikin da ka yi wa matabbata, na faɗi makenan sake mun lamunin ka na ji shi kamar ruwa. Rayuwa ta taɓa ni dalilin rayuwa tun da kai ka azamun bani da amana dama kar da na damu dan shewa a majiyarwa.
Da gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka nana ba za ta zo a sufa ba.
Kayo salati ga wanda ka tattara ainihin martaba ka naɗa mai gidan nan da babu kamar sa ba ka yi ba. Annabin nan da shi ya faɗe ka da gaske sunan ka shi ya faɗa ma faru wannan da tun farin ba ta faru ba. Ka sanya ahalinsa su suka baka gudunmuwa, ayyukan da kake so shi suka yi ma ba kai wani ɗa a saman su ba. Masu girma a fadar mai sama sa su dan sai da su duniyar ma bai yi tsaf sahabbai da auliya ko su bai kafe ba.
Ya gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka nana ba za ta zo a sufa ba.
Babu mai bani wanda ya kai shi a rayuwa, in akwai ku faɗa mun Ahmadu fari ne ƙofa ta kusantuwa. Barhama ne arzikin da ya haskaka gida, ko mutum baya so shehu ne tanadinsa a wannan rayuwa. Mai sansa ko babu komai ba shi da damuwa, abba ne ya faɗa mun Ahmadin Yarwa ne sutura na suturtuwa. Gamu mun zo a sake cire mana damuwa, zulma a rufe kai mana dan isar shakshari dan sale na barna dan shewa Ahmadu Yarwa.
Ya gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka nana ba za ta zo a sufa ba.
Mutuntina haka duku mu gaida farar uwa, arzikin ma'azirta amina da dan abun nan ba a hayaniya. Idan da kuka bi shi nishaɗi mi duk wanda dai yayi bauta yayi ne dan ya girmama mulkin marjiya. Sarauniya assalamu alaiki, idan ganin duk abun da ya koyo da ke ake raya kauni ki taka lafiya. Je ki ɗaiɗai ki taka sannu a sannu ki du abin da kike so kan ki tere wuya daga kince ai fito babu mai jayayya. Sabida girman ki zan daga murya in yi shelar abin da na kunsa, akwai zuka a can da yau zan yi wa bugun hatsi. Batulu kafin in ce musu baki da ƙarshe da na ƙara bani kulawa cikin matakan tsaron ki haɗa da duwar watsi. Ina halittu ina jifan sama wanda ke santa zai gane yau sa ido kar a kai ka a barka a hargitsi. Nanatin babu babu daban take sansanin arzikin Allah ce wanda sanyi ya sa shi ya ɓoya a yanzu ya fice.
Kaɗan ya ji hanci.
Da gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka, Nana ba za ta zo a sufa ba.
A zahiri ta buwaya, a gaibi ai shiru. Fadima rahama ce, babu lungun da ba ita tun ba yanzu ba. Zunzurutun mukami ba ta da ƙarshe, farkon ta ya sani ne, mai sanin Zara babu, ba za ta misaltu ba. Da kai da kaya misali dai a taƙaita, du mallaka na wuya ne, kowa ya zo ita ya tarda, ko ba ku yarda ba. Faruwa ma da Zara ta fara, mai gani dole ne ka makance, ƙyale girma ga wacce ta zarce kwatanta, ainin ta ba ita ce ba.
Da gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka, Nana ba za ta zo a sufa ba.
Sabida girman batu da ilahu ya kagi motsin da du ya yi motsi, mai ake wanda babu saninta a rayuwa? Wallahi Zahara uce ta buwaya a ɓoye, ba ma batun mulki ba, mai musu kanta kowa ne ne yana ruwa. Mutum ba zai san da ita kasanta ba yanzu, sai yayi gamo da ciwon so, na sani wanda bai so baya ganuwa. Rayuwa sai da ruhi, kar da mu ɗauki nauyin da ba saukewa, kama so kar a barka a layin masu kuka a ranar tsaiwa.
Da gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka, Nana ba za ta zo a sufa ba.
Kwarai akwai wanda sun ki su gane na farfajiyar rahama ce, duniya har kiyama Fadima ce kaɗai. Mu kare duk kauce-kaucen mu koma na dai, babu sauran zance, takure duzatan mu halitta gashi yayi. Abin faɗan babu idan akwai shi iyakaci, Fadima gaibi ce, ya faɗi zai faɗe ta hijabi sannu dai. Mai gani dole shi zai gane rayuwar kaunidu Allah ne mai abun tai abun yaƙin mu da gaske, wallahi yau hattara dai tara dai. Tafakkuri ya gaza gane siffar ta, filin ta magaibi ne, wa yake baka banda batulu a rayuwa? Isar mai isa bawa ne a gidan na faɗin mazance, ya ƙure hankali ya azance musantuwa. Idan ga daharar ka mulki, faɗin mace uwan annabawan nan kaf, masu ji sai su ji ni da ji na fahimtuwa. Sayyidil kauni ne ya kira ta da mamadan Allah, wa ya rage ne kai ku ce Fadima, Fadima ce rayuwa, ita take rayawa.
Da gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka, Nana ba za ta zo a sufa ba.
Batula ce arziki a saman sama, gata nan ko ina ta wanzu, da so nake hankali ban ce karaka ni ba. Du sanin masani da sanin da abun da du hankali ya tuna mar ya sani, Fadima ba ta zo a kwatanta ba. Da arzikin Fadima jama'a suka ƙoshi, wasu ne ba za su sani ba, lahira babu wanda ba za ya halartu ba. Wa ka so kai da wa ka shagalta a rayuwa? Dan matso ka faɗa min, ni da san Fadima na shagalta a rayuwa ta, ba zan canja ba.
Da gani za ya ganta ido da ya gani, Fadima gaibi ce, da a ce hankali zai yi ɗauka, Nana ba za ta zo a sufa ba.
Kwatankwacin Zara babu na da na yanzu, bayan ta ne ku tuna man, takure du isa da isar da suke ado. Sarauniya gimbiya ta girma, kwatanta girmanta yana shamu da ji ake ji, in ba ji dole a sa ido. Mai Isa ana na ta girme ta a girma girmanta ne ya ɗaga su ga su balki su can yau ba maganar gado. Masu girma suna ƙasa don su kusanci girmanta, to kai waye kama so kar a barka da kamun baki ka yabe ta kwando kwando.
Da gani za ya ganta ido da ya gani Fadima baby ce, da a ce hankali zai yi ɗauka Nana ba za ta zo a sufa ba.
Ta ko'ina ta ruwa ya hakika Nana ta firgitar da kwakwale du masoyin Batulu ba za ya musari ba. Abin da du za na ce a sufa ta kwatanta tuni ta wuce da wucewa da na faɗi sai ku gansu kamar ba su gamsu ba. Ina ta roƙon Batula ta amsa mai aman duk abin da ya daman in faɗi ko ba za su fahimta yanzu ba. Nana in ban da ke kika ce mana yi wallahi da ba mana mai da so tanadinmu a kowace rayuwa kar da mi sauyawa. Ina da ke wai mai zai sa na sake ki ni dai da ke na kasance na yi sabo da san ki ba za na sake ki ba. Abin ya bar rabu ke kika bai wa na ɗazu gane yanzu masu taru na anjima masu zo baki kyalen na gobe ba. Wala ya ce bai ci alfarmar ki bana na ƙaryan shi ko ɗan waye sutura ba jikin da ba za ya saka ki ba. Nana na san akwai jama'an da suke gana zurfafa a ya baki da a ce za su gane ba ni da baki ban san ta yaya ake ba.
Da gani za ya ganta ido da ya gani Fadima baby ce, da a ce hankali zai yi ɗauka Nana ba za ta zo a sufa ba.
Batulu ko za a kimu a kimu sabida ke mun riga mun kamu da ke muke sha'aninmu a kowace rayuwa. Sani da ke hankalinmu ya tashi muke ta kuka muna kokawa sakulawa akan mu ki karkada damuwa. Ki duba halin da kauni take ciki na kowa yana kokawa mun sani ke kike yi wa ɗaki yi wa uwa. Nana tun babu babu kike yi wa masu nema kina karawa to ki ban arziki in ya baki da gaske abadan ki bani kulawa.
Da gani za ya ganta ido da ya gani Fadima baby ce, da a ce hankali zai yi ɗauka Nana ba za ta zo a sufa ba.
Ina tawassul da sirrin nan da yake tsakanin ku ke da ma'aifi annabin anbiya nishaɗin rayuwa. Ina tawassul da sirrin nan da yake tsakanin ku ke da mutunci ginshikin nan da babu kamar sa a rayuwa. Ina tawassul da sirrin nan da yake tsakanin ku ke da tagwaye Imam Hassan wal Usaini nishaɗin rayuwa. Nana dan shakshar mai faɗi madan isar sida abban zaitun ce da ni abba jinjin na baka da ƙarshe farkon ka baka fara ba.